Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen ganin tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya shura a duniya. A yau shirin namu ya yi kasancewa tattaunawa da Alhaji Nura Ahmad Usman, mai kamfanin Ɗan Ago Kamfanin Suleja Market. Masu kallo da sauraro su ji sunanka daga bakinka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Nura Ahmad, MD Ɗan Ago Son Nigeria Limited.
Ranka ya daɗe, wani irin kasuwanci kake gudanarwa a wannan kasuwa mai albarka?
To alhamdulillah, kasuwanni akwai su kala daban-daban, da wanda kuka gani da wanda ba ku gani ba. Kun san ita kasuwa faɗi ne da ita. Muna kasuwancin kamar shaddoji da atamfa da lesussuka. Wani ɓangare ko muna yin jakankuna da abaya da takalma da gyalulluka. Wani ɓangare har jakan makaranta duk muna haɗawa.
To akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a wannan kasuwancin naku?
To ƙalubale, ita rayuwa gaba ɗayanta ai ba a cewa bata da ƙalubale. Sai dai a ce yau ai maganin wannan, gobe wannan ta fito. Akwai ƙalubale kala-kala, musamman a wannan gari na Suleja ana samun ƙalubale kala daban-daban wurin shigowar kwastomominmu da irin abun hawansu haka. Wani sa'in ba hali mutum ya shigo da abun hawansa ya sayi kaya zai fita, sai ya ga irin 'yan task force ɗin haka, 'yan gari suna tare su, irin suna neman wasu abubuwa, kuɗi daga gare su haka.
Ranka ya daɗe, adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka wanda kake tallafawa?
To gaskiya suna da yawa. Aƙalla za su iya kai 50 ko fiye da haka.
Me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
Kasuwanci, kin san kasuwanci abu ne mai tarihi tsawo, Mai abun nan.
A taƙaice.
Kasuwanci abu ne mai albarka, wanda kasuwanci shi ba kamar aikin gwamnati ba ne. Ra'ayoyi da dama waɗanda suka ja ni na shiga aikin gwamnati, na shiga kasuwanci, kamar lokacin kanka da.